Masu kallo da sauraron gidan talabijin na Unity TV, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin jaridunmu a yau. Shirin jaridunmu a yau shiri ne da ke saba zuwa muku a duk ranakun mako, kuma yakan yi duba ne ga jaridun ƙasa Najeriya, labarai da suke ɗauke da shi da kuma rahotanni. A yau Abdulhafiz Abdullahi Aliyu zai gabatar da shirin, kuma za mu fara buɗe shirin ne da jaridar The Nation, inda ta ɗauko babban labarinta dangane da rikicin jam'iyyar PDP da ke cewa Ayu ne zai tafi ba Jibrin ba, a cewar Wike. Kuma wannan babban labarin shine na jaridar The Nation, yana nan a gabanta. Sai labari na biyu da ta ɗauko ne da ke cewa Charles shine sabon sarkin Ingila bayan mutuwar da ita sarauniyar Ingila ta yi kenan, Queen wacce ake kira da Queen Elizabeth ta biyu. Ta rasu ne a jiya, tana da shekaru 96. Wannan labari shi ma na nan a gaban jaridar ta The Nation. A gaban jaridar ta The Nation ta ƙara ɗauko labari da ke cewa majalisar wakilai ta gayyaci shugaban PenCom, kuma wannan labari yana nan a shafi na 4 na ita jaridar The Nation. Sai labari da ta ƙara ɗaukowa a shafi na 27 na wannan jarida ta The Nation, ta ɗauko labari ne da ke cewa gwamnatin jihar Jigawa za ta raba naira biliyan 1.7 ga ƙauyuka domin rage musu raɗaɗi ko kuma tallafin corona. Sai kuma labari da ke shafi na 29 na wannan jarida ta The Nation, ta ɗauko labari da ke cewa ne dangane da zaɓen 2023, inda shugaban jam'iyyar APC wato Abdullahi Adamu yake gaya wa 'ya'yan jam'iyyar cewa ba su da wani buƙata da ya wuce a ci zaɓe, yake gaya wa 'ya'yan mambobin wannan jam'iyya tasu. Sai kuma labari na ƙarshe da ke cewa hukumar DSS ce ta kwaso kuɗaɗe ko kuma ta samo kuɗaɗe da wasu takardu masu yawa a gidan Momoh da kuma ofis ɗin shi. Kuma wannan labari yana nan a shafi na 28 na ita wannan jarida ta The Nation. Jarida ta biyu ita ce jaridar Daily Trust, inda ta ɗauko babban labarin ta dangane da rasuwar sarauniyar Ingila, inda ta ce sarauniyar Ingila ta biyu daga 1926 zuwa shekara ta 2022. Buhari da sauran shugabannin duniya sun aika da ta'aziyya rayuwarta da tsawon mulkinta. Wannan labari shine babban labarin da ita wannan jarida ta Daily Trust ta ɗauko, kuma yana nan a shafi na 4 da na 5 na wannan jarida ta Daily Trust. Kuma babban hoton da ke gaban jaridar shine hoton ita kanta na sarauniyar Ingila. Mu ma muna cewa mutanen Ingila da duniya baki ɗaya muna aika ta'aziyar mu. Sai labari na biyu da ta ɗauko shine labari da ke shafi na 32 a jaridar, ta ce rikicin PDP, NEC ta goyi bayan Ayu. Sai kuma labari da ke cewa DSS ta samu kakin soji maƙudan kuɗaɗe a gidan Mamu. Kuma wannan labari yana nan a shafi na 9 na ita jaridar Daily Trust. Sai labari da ta ɗauko a shafi na 6 na jaridar Daily Trust da ke cewa bayan kakkaɓe 'yan ta'adda, makarantu a babban birnin tarayya Abuja suna da shirin komawa makarantunsu. Wannan labari shine na ƙarshe da muka ɗauka a ita wannan jarida ta Daily Trust, kuma yana nan a shafi na 6. Jarida ta gaba ita ce jaridar Daily Sun, inda ta ɗauko babban labarin ta da ke cewa Wike ya yi watsi a yayin da majalisar koli ta NEC ta ce Ayu ya ci gaba da jagorancin jam'iyyar PDP, a inda gefe guda shi kuma shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar wato a Jibrin ya sauka ya bawa Wabara. Wannan labari yana nan a shafi na 6 na ita wannan jarida ta Daily Trust ta Daily Sun. Sai labari na biyu a jaridar Daily Sun da ta ɗauko a shafi na 21 da ke cewa duniya ta kaɗu matuƙa tana kuma cikin alhini a yayin da sarauniyar Ingila ta rasu a shekara 96, inda Yarima Charles ne ya zama sabon sarkin Ingila. Wannan labari yana nan a shafi na 21 na ita wannan jarida ta Daily Sun. Labari da ke shafi na 26 na jaridar Daily Sun ta ɗauko labari ne da ke cewa ku zaɓi shugabannin da zai kare muradunku a shekara ta 2023, a cewar Fashola yake faɗawa 'yan Najeriya. Wannan labari yana nan a shafi na 26 na ita wannan jarida ta Daily Sun. Labari da ke shafi na 8 na jaridar Daily Sun labari ne da ke cewa APC dole ce ta ci zaɓen shugabancin ƙasa, a cewar Abdullahi Adamu. Kuma wani labari yana nan a shafi na 8 na wannan jarida ta Daily Sun. Har ila yau a shafi na 26 na jaridar Daily Sun ta ɗauko labari ne da ke cewa yajin aikin ASUU, ƙungiyar ɗalibai ta NANS za ta ci gaba ko kuma za ta dawo da zanga-zangar kan hanya. Wannan labari yana nan a shafi na 26 na jaridar Daily Sun. Ƙungiyar ASUU dai ta shafa kwanaki sama da 200 tana gabatar da yajin aiki da sai baba ta gani. Jaridar Aminiya da kamfanin Daily Trust yake bugawa ta ɗauko babban labarin ta ne dangane da zaɓen 2023 da ke cewa Atiku da Tinubu da Kwankwaso da Obi a sikeli. Yadda za a gane wanda zai yi nasara, za a fafata ne tsakanin APC da Atiku Abubakar tare da ɗan takarar jam'iyyar APC Alhaji Bola Ahmed Tinubu, sai Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP, sai kuma shi Peter Obi na jam'iyyar Labour Party. Sai ta ɗauko labari a shafi na 3 da ke cewa ambaliyar ruwa, harkokin kasuwanci sun tsaya a kantin Kwari. Wannan labari na a shafi na 2 na 3 na ita wannan jarida ta Aminiya. Har ila yau a wannan shafi ta ce kashi 3 cikin 4 na ƙauyen Karnaya ya rushe a yayin da ruwa kuma ya hana 'yan Boko Haram sakat. Wannan duka labari yana a shafi na 3 na ita wannan jarida ta Aminiya. Sai ta ɗauko labari a shafi na 13 da ke cewa zaɓen 2023, 'yan Kannywood sun sake zare ko kuma sun sa zare. Sai labari da ke shafi na 4 a wannan jarida ta Aminiya da ke cewa Obalende, garin da 'yan arewa suka kafa a tsakiyar garin Lagos. Sai labari da ke cewa dalilin da ake samun bara gurbi a jami'an tsaro. Wannan shine labari na ƙarshe da zamu ɗauka a ita wannan jarida ta Aminiya. Kuma duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin jaridunmu a yau na wannan sati. Na kinyi Abdulhafiz Abdullahi Aliyu nake cewa mai hutun ƙarshen mako lafiya.